Na karanta wata kasida da Alexander Hamilton ya rubuta, ɗaya daga cikin manya-manyan economist na duniya, masana tattalin arzikin ƙasa da political economy na siyasar tattalin arzikin ƙasa. A inda Hamilton ake cewa babu wani yanayi da za a shiga a tabbatar da cewa batun kulla alaƙar saka jari tsakanin ƙasa da ƙasa ya yi aiki, ya zama mai amfani, ƙasashen guda biyu sun amfani juna ta wannan bigire, sai idan zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk wani ƙoƙari da za a yi, ai idan ana cikin crisis, ana cikin matsaloli, duniya tana cikin wani yanayi na kakani kai, nan a kisa, nan a kashi, can a kashi, a yaƙin basasa a ƙasa kaza, a yaƙi na regional wars a wani yanki, a yaƙoƙi daban-daban waɗanda suka samu global conflict irin wanda ake a yanzu a yankin Gabas ta Tsakiya. Hamilton yake cewa duk wani yunkuri na a tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, in dai ganin cewa za a samu inganta tattalin arzikin ƙasa a duniya, ba zai inganta ba idan babu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yanzu me ya mai da Amerika baya, ya sa ta a cikin kukumi a halin da ake ciki a yaƙin da ake a Gulf tsakanin Iran da Amerika a yanzu? Tsibirin Hormuz ya zama diplomatic albatross, wani abu ne na alƙaƙai wanda ya zama wani kikikaka ta fuskar diplomasiya tsakanin manyan ƙasashe waɗanda suke yaƙi da junansu. A rashin zaman lafiya kawo Hormuz ɗin ta zama albatross, ta zama wani dandali na an kasa gane matakan da za a ba shawo bakin matsalar da ake ci. Eh, ƙwarai da na Ya zama tsibirin ƙwarai ƙwarai.
Tsibirin alaƙa. To amma misali, har yanzu dai ga wannan batu na France Africa Summit. An ce na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Irin waɗannan tarurruka na ƙulla alaƙa da alaƙar diplomasiya da cinikayya ba yau aka fara yin irin haka ba. Kuma wace riba su ƙasashen na Afirka da aka kawo musu irin wannan tayi suka ƙirga da har za a gansu yanzu suna rige-rige na kasancewa tare da Emmanuel Macron da kuma karɓar bakuncinsa da kuma karɓar dukkanin wani tayi da ya kawo? Wai sai mutane suke cewa me jiya teburi yau.
To in aka duba gaskiya,
Su shugabannin waɗannan ƙasashe a wannan nahiya ba sa karatu ne, ba sa darasi ne, ko kuma ba su da hangen nesa?
To gaskiyar magana, in kika kira su da dukkan waɗannan fahimtar da aka yi musu guda biyu, kowanne yana da abin da za ki kama shi a matsayin dalili. Ba sa nazari, ba sa hangen nesa, kuma sun yi kama da abu na uku, ba su kama da suna koyan darasi daga tarihi ba. Saboda idan aka duba rikice-rikicen da suke faruwa a cikin Afirka, OAU ɗin nan da ake magana, ƙungiyar haɗa kan Afirka, ƙasashen Afirka ko African Union AU, in kika duba asalin kafuwa tun daga shekara ta 1960 da ake magana, tun daga wannan daftari da aka sanya hannu tsakanin mambobinta kusan 54 a ƙarƙashin daftarin da ake kira OAU Charter a Addis Ababa a ƙasar Ethiopia. Idan kika duba za ki ga cewa da ruwa yana maganin dauɗa, wani irin rigingimu ne da ba a cikin Horn of Africa. Har mulkin mallaka, mulkin na wariya launin fata an yi a South Africa ta Kudu, Afirka ta Kudu. An ga irin yadda 'yan gwagwarmaya, freedom fighters a lokacin su Nelson Mandela, suka miƙe kafar ɗanɗana kuɗarsa a irin manya-manyan gidajen kaso a wannan lokaci irin Robben Island. Shekaru 27 yana ta struggle har ya kai ga matsayin da an waye gari da duniya ta bashi aron tafiya, sai dai kasance ya zama shugaban Afirka. A matsayin Nelson Mandela sai zama shining example, babban misali ne. To da ana koyon darasi ga dukkan abubuwa, yaushe ma Faransa a yanzu za ta shigo da wata sabuwar wato dabarun nuna ƙauna ga ƙasashen Afirka, wai karansu ya kai sai ku? Inda wasu daga cikin 'ya'yansu sun yadda ba su fara bara'a daga biyayya da suke ba, to wataƙila da sun samu gindin zama. Ganin Faransa tana da ex-colonies ɗinta sun fiye a Afirka. Saboda haka wannan abin tana masa dogon hange ne. Idan tafiya ta yi tafiya, za a wayi gari lokuta da za su zo da za a riƙa samun sauyin gwamnati daga wannan zawiya ta Francophone nations ake da su. To amma sai ya kasance cewa ba su hango abin da yake gaba ba.
Ba su koyi darasin abin da ya faru a baya ba. Amma duk wanda ya san Faransa da irin yadda Faransa ta yi ƙoƙarin ya sai idan kika dubi Najeriya, ni idan ina cikin jami'ai na kusa da gwamnati waɗanda za su kalli alaƙar mu da Faransa fuskar diplomasiya, ni zan nemi da ƙasar mu ma kada ta yadda ta shiga duk wani tsari na kulla alaƙa da Faransa, saboda in muka duba tarihi mu a Najeriya, an yi yaƙin basasa shekara ta 1967 zuwa da 70, yaƙin da ya laƙume rayukan mutane a Najeriya kimanin miliyan 2 a lokacin. Sai da a lokacin babu wannan sajin population din na yawan al'umma a wannan lokaci. Sannan kuma za mu duba tarihin cewa da Faransa ta yi succeeding, ta yi nasara, da an wayi gari Faransa ta jingina da 'yan taware na ƙasar nan waɗanda suke da burin balkanization na raba ƙasa a wannan lokaci, dukiyoyinmu da sun ɗaiɗaice, da ba wannan magana ake ba. To da sun yi nasara a wannan lokacin, da ba maganar Najeriya ake aiki ba. Da haka duk mutumin da ya soke ka da allura mai dafi, ya ƙara sukanka da allura mai dafi, to ya kamata ya zama abin tsoro da neman irji da tsari ga shi, saboda ba abokin tafiyar ka ba ne ba.
Kenan gabaki ɗaya na fahimta kana cewa har kawo wannan lokaci, tun bayan mulkin mallaka da post-colonial era, bayan zamani da ya shuɗe, ƙasashe sun samu 'yanci a Afirka gabarin mulkin mallaka, sun samu damarmaki na shugabanci na farar hula har ma da na sojin, ba su yi karatun ta natsu ba.
Kwarai da gaske.
To amma mu kalli ga abubuwan da suke faruwa a duniya. Wani karatu ne duniya take yin sa ba tare da an sa kowa a aji ba. Yanzu su ƙasashen na Afirka kenan ba sa kallo daga su waɗannan darussa, ya zamto cewar su waiwayi kansu, su dubi kansu, su yi wa kansu karatun ta.
Gaskiya ne, ba sa kallo, ba sa duba darussa. Yanzu mu ɗauki case study na Sudanese conflict, na wannan civil war da ake a Sudan. 'Yan Sudan ne suke wa 'yan Sudan kisan gilla. Jinin 'yan Sudan ne ke kwaranya akan tituna wanda 'yan Sudan suka sha. Hanyoyin diplomasiya da za a bi, AU ɗinan da ake magana, ƙungiyar haɗa kan ƙasashen Afirka, ta zama kyan wallami. Ya kasance cewa an kasa samun wata matsaya a ta fuskar diplomasiya wadda za a ɗauka domin a magance wannan matsala. To kin ga inda da koyon darasi, duk irin waɗannan rigingimu, abin da ya kamata su kalla, makaman da suke amfani da su, daga ina ake samun su? Makamai ne waɗanda manyan ƙasashe na duniya waɗanda suke da manya-manyan kamfanonin kera makamai tsakanin Europe da America da sauran ƙasashe, wanda ake zuwa a yi cinikin makama, a shigo da makama. In an shigo da makaman nan, wasa a kashe ba su ake kashe ba. Yaƙin nan ne da ake, wanda ake cewa dan uwa da dan uwa, brothers against brothers, da su ake wannan karan battan neman ran juna da sunan yaki da makaman da aka so. Kuma makaman da duk da ake zuwa ana su da ƙasashe na duniya, su a gurin su amfanin su ne, saboda kasuwa suka baje kolin su, kuma suka samu kuɗin shiga, suka bunƙasa economy ɗinsu, su kuma suka gurgunta economy ɗinku. Domin duk ƙasar da ta shiga ta ɗauko kuɗi daga cikin lalitar ajiyarta, ta tafi wata ƙasa a duniya ta sai makami, ta dawo tana amfani da makamin don kashe al'ummarta a kansu da kansu. Can kuma daga inda aka siyo makamin aka bunƙasa tattalin arzikin ƙasarsu, aka kuma inganta ƙarfin tattalin arzikin ƙasar da zai samu a 'yan ƙasarsu gata da dukkan wani abu da suke buƙata da suna infrastructure. To kin ga idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa dabarar rashin dabara ce. Da an yi hangen nesa, da an hango abin da yake tafiya, da an koyi darasi daga tashi, da an koyi darasi daga tarihi, to bai kamata a kalli irin wannan abubuwan ba. Yanzu ita Faransa ƙoƙarin da take ta hilaci wasu daga cikin ƙasashe na Afirka ɗin waɗanda da ba 'ya'yanta ba ne, ba gurin ikonta ba ne, abin da ake kira sphere of influence a diplomacy, ba ɗaya kan warfi a ciki. Amma yanzu babu kunya, babu tsoron ido, saboda in akwai Dominic Mose, wani marubuci ne da ya shahara, babban marubuci ne a babbar jaridar ta Faransa da ake kira Le Monde. Shi ya ce in yadda ya auna ɗabi'u na shugabannin Faransa waɗanda suka shuɗe, da tsarin yadda Faransa ta yi mulkin mallaka, da duk ƙasashen da ta rena a duniya, Ya ce in an tambaye shi ko a ɗakin jaraba ne, in ji Mose, wace ƙasa ce ta fi zama mafi haɗari a doron ƙasa, shi ya ce a nasa hangen da ma'auni wanda ya ɗora a sikelin hisabi, da zai ce babu kamar Faransa. Kuma in kika duba alaƙar Faransa da 'ya'yanta wanda duk suka yi karan batta, waɗanda suka raba gari, yau an waye gari a Sahel ɗin nan, ƙasashen nan guda uku abin misali ne ga Afirka da shugabanni na Afirka. Su dai kawai ne abin da nake gani, idan ka ce za ka bi su, to za su raka ka. Kai consolidating ɗin grip, wato ka ƙarfafa ikonka da ke da shi ta kafa daularka, dynasties iri-iri, dauloli irin na siyasa. Sai suka fahimci wani psychology na shugabanni a Afirka, su dai in za su samu wata ƙasa mai ƙarfin gaske wadda za ta ba su kwaba, su samu dama su dawwama, su zauna daren dakau akan karagar mulki, babu kiyashin da zai zo zai mai musu barazana, to sun yadda duk hanyar da za a bi a juya su, duk akala da za a ɗaura a wuyansu a ja su, to su wannan bai shalle su ba, ai ikon su kenan ba. Kamar kwatankwacin abin da yake faruwa a ƙasashen Larabawa kenan. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka kalli manyan ƙasashe na duniya irin su Amurka a matsayin cewa abokan tafiya ne, saboda za su ba su kariya, za su duk wani abu da za su yi wanda za su iya domin su tabbatar da sun dawoma kan mulki. Su kuma sun yadda su shaƙe wuyan al'ummar ƙasar, su kasa numfashi irin na yanci, domin kansu ya waye, kan mage ya waye, to ballin zai tashi. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da har yanzu aka kasa fahimtar tsarin su. Ko wannan yaƙin da ake a Iran da yaƙin da ake a Iran da Amurka, ko an gama yaƙin, na faɗa a shirye-shirye, ba zai canja tunani da alƙiblar neman makomar koyon darasi daga ƙasashen yankin Gulf nan guda bakwai su ce a'a, ai mun ga yadda tsarin yake tafiya, bari mu canja alƙibla. In muka dawoma akan doron abin da muka ɗoro a matsayin shine mafita a gurinmu ta fuskar goyon bayan da muke gani muna samu daga manyan ƙasashen da ake kira su suka fi kowa ƙarfi, to gaskiya kwabar mu za ba za su yi haka a nan kusa, ba za su koyi darasi daga tarihi ba, kamar wasu daga cikin shugabanni a Afirka ba za su koya din ba. Babban abin da ya dame su, su dai in suna da iko akan al'ummarsu, suka dawwama da riƙe daularsu, suka ɗaru suka ɗore akan kujerarsu ta iko, to babu wani abin da zai same masu tsaiko. To halin da Afirka ita kanta take ciki kenan a yanzu take.
To idan muka karkata, kusan za a iya cewar an sami wani yanayi na ci gaba sakamakon yaƙin da ake gabza tsakanin dakarun RSF da kuma su dakarun soji da suke riƙa Al-Burhan da kuma Hamdan Dagalo.
Na ɓangaren Abdul Fattah al-Burhan. Ɓangaren Hamdan Dagalo.
Wannan yaƙi da ake yi a Gabas ta Tsakiya, kusan ko kai tsaye ko ba kai tsaye ba, za a ce ya kawo tsaiko ga ci gaban ɗolin yaƙin Sudan ko ci gaba da ƙazantarsa. Akwai hasashe da ake yi na cewar akwai sa hannun ƙasashe irin su Haɗaɗɗen Daular Larabawa a ci gaba da rura wutar da ke tsakanin waɗannan ɓangarori da suke yaƙi da junansu. Kuma sai duniya, musamman mu a nan, ake mamaki, to a'a, yaya 'yan gida ɗaya za su bari a zo a assasa musu fitina, a dinga rura wuta tsakanin su har ya zamto cewa ƙasar ta ɓalɓalce, 'ya'yanta 'yan talakawan ƙasar su gagara samun matsuguni ko kuma abin da za su kai bakin.
Eh, to ai dama abin da nake faɗa ɗin nan na je muka
Wancan tagomashi ko kuma gudunmuwa da su dakarun RSF ake zargi suna samu daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Shin sakamakon wannan yaƙi da ita Dubai ɗin take fuskanta na Iran da Amurka zai kenan zai kawo tseko sosai, za a ga raguwar Ta sanadin haka Sudan za ta iya dawowa daidai?
ya kawo Kwarai da gaske. To ai A'a, wato abin da yake faruwa duk ba wannan ba ne ba. In dai 'yan Sudan ba su yadda cewa su suke cutar kansu da kansu ba.
Ba su yadda an yi musu faraƙo ba.
Ba su yadda an musu faraƙo ba. In dai da a ce duk wannan abin da ake, ai sai bango ya tsage kaɗan gare ke samun gurin shiga. Ai na bibiyi maganganu irin na masana na duniya na siyasa da diplomasiya, a inda suke ittifaƙin cewa in kaga ƙasa, hatta masana tsaro irin su David Einstein na Cambridge University, abin da yake jaddadawa a bincike da yawa da na karanta.
Ya ce in kaga ƙasa ta faɗa cikin abin da kira turmoil, ta faɗa cikin zazzaɓin rashin zaman lafiya, ta faɗa cikin matsalolin tsaro, ta faɗa cikin bloodshed na zubar da jini, ta faɗa cikin yanayin da al'ummar ƙasa suka ɗaiɗaici, waɗansu suka rabu da iyalinsu, waɗansu suka rabu da mahallansu, waɗansu suka shiga duniya da fuskantar gurin da san abin nan ne da ake kira sauri babu wurin zuwa. Einstein na Cambridge University ke cewa dole akwai haɗin bakin ɗan gida. Ya ce duk wata ƙasa da ke duniya ba za ta iya kawo farraƙo a ƙasa ba idan wasu daga cikin 'yan ƙasar ba su yadda an yi amfani da su a matsayin 'yan barandan waɗannan ƙasashe masu haɗa fitina. Cikin idan kika duba maganar masana irin wannan, za ka kalli abin a turo irin na fikira. Akwai abin da za ka kalle shi ba tare da ka kalle shi a cikin duniyar kasa fahimtar sa. Einstein yake cewa duk inda kika ga an samu political instability, duk wani rashin zaman lafiya ta fuskar siyasa, duk wani tsari na mulki, yanzu idan kika dubi Libya, idan muka dubi maganar shi professor, ai kwatankwacin abin da yake faruwa a Sudan, kwatankwacin abin da ya faru a Libya. Lokacin da aka yi wa Muammar Gaddafi kisan gilla a shekara ta 2011, 'yan Libya ba su hango illar yadda suka yadda ƙasashe na duniya suka yi kutse don saka musu fahimtar kallon Gaddafi a matsayin dictator, a matsayin mai mulkin kama karya. Kai har ma akwai waɗansu jaridu da na karanta na ƙasashen Laraba, musamman waɗanda ake buga su a Tripoli da Benghazi, a inda suke kira shi wai the most renowned world despot, wai har ma suke kira shi Gaddafi yana ɗaya daga cikin fitaccen wanda suka mulki irin na fir'aunanci a Libya. Abin da kai daga bakin yan Libya. Ai influence na ƙasashe na duniya da suka shigo suka yi kaka gidan saka su a cikin tunanin da bai kamata su amince ya zama tunanin su ba. Yau Libya idan ka kalle ta history, su ma ba su koyi darasi daga, sai dai da na sani suka yi, ba su koyi darasi daga tarihi ba. Amma ɗan Libya yau a magana da nake yana da na sani duk abubuwan da yake nuna ɗan ƙasa yana da yanci da gata. Yanzu kullum maganar da muke, matsalolin da muke fuskanta, maganar ilimi, maganar tattalin arzikin ƙasa, maganar peace and security a cikin Afirka, wanda mu ma muna ɗaya daga cikin waɗanda muke kukan mu rasa zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ba a samu irin wannan a ƙasar Libya lokacin Gaddafi ba. Allah ya ba su arziki irin na mai. Dan duk da aka haifa a Libya, yau Talata da muke program ɗin nan, da Gaddafi yana Libya a matsayin shugaba, a haifa ɗa a Libya, ko ɗan talaka, ko ɗan mishi, ko ɗan mai ilimi, ko ɗan wanda yake da ƙarancin ilimi, kafin makon ya zagayo an je banki da details ɗinsa da komai nasa, an buɗe masa asusun ajiya. Gaddafi ce ba mu da wani dalili da za a haifi ɗa a Libya da ba zai amfana daga dukiya na oil wells da muke da shi. Libya ta samu wannan. Jami'o'in Libya a lokacin Gaddafi suka zama well equipped da kayan koyo da kayan koyarwa. Fannin noma ya samu tagomashi. Tattalin arzikin ƙasa aka bunƙasa shi. Libya ta zama abokiyar tafiya a gogayyar ƙasashen da suke da ɗanyen mai da ake kira crude oil. Kuma bai yadda an samu wani abu da yake da alaƙa da rashin adalci. Lokacin da aka yi masa kisan gilla, yaron da ya kashe shi ɗan shekara 21 ne zuwa da biyu. Amma sai da Gaddafi ce kai mun arziki in yi wa 'yan Libya saƙo, in ba su saƙo wanda nake ganin ya kamata su riƙe shi a matsayin koyon darasi daga tarihi, za su yi tarihi. Ya kuma gaya musu, ya ce ni ne ne muku kaza, ni ne na ɗago matsayin Libya a duniya ta diplomasiya da siyasar duniya, ni ne na fuskanci dukkan wata tsangwama daga ƙasashen yamma, musamman Amerika, ni ne ƙoƙari na jingina da iyayen gida waɗanda ƙarfin siyasa a lokacin ba za a iya taɓa da ba. Shine rusashen tarayyar Soviet Union. Tun daga lokacin da ya juyin juya hali na shekara ta 1969 sanda ya kakkaɓe daular sarki Idris wanda ake kira Sanusi Dynasty, daga wannan lokaci ya kulla alaka da former Soviet Union. Sai da lokaci ya zo rusasshen tarayyar Soviet ta durƙushe, sannan kuma gatan ya ƙare wa Gaddafi, ya fuskanci tsangwamar Amerika da sauran ƙasashe na yamma, abin da leading ya kai ƙarshe aka ƙarshen sa, amma da 'yan ƙasar aka shirya wannan manakis. To saboda haka duk waɗannan abubuwa abubuwa ne na koyan darasi daga tarihi.
Wanda ya kamata shugabanni na Afirka su motsa su gane cewa babu irin arzikin da Allah bai mana ba. Abinda Professor Ali Mazrui yake takaici, ya ce da yau Afirka da shugabannin Afirka ba tare da tunanin wata ƙasa ce ta mana mulkin mallaka ba, Africa is in Africa, ya ce in Africa, ya ce dan Afirka ne. Ya ce kuma duk abin da ya kamata mu yi mu kalla a nan shine mu fito da wata manufa guda ɗaya da za ta nuna alƙibla cewa ita ce manufar mu a duniya, ta kulla alaƙa duk wata dangantaka da take da alaƙa da siyasar duniya. Ya ce me zai hana mu fito da tsari guda ɗaya wanda duniya za ta kalle mu da shi a madubin kallanta? Mu fito da Afrocentric foreign policy, manufar mu ta guda ɗaya cewa mu yan Afirka ne. In an gama da riga da bace, sai a ce maka Afirka. Yace in daga Burkina Faso ka fito, sai a kalle ka Afirka. Yace in daga Najeriya ka fito, sai a kalle ka Afirka. Kada a yi la'akari da dalilai da kuma bambancin reno da aka yi mana daga waɗansu ƙasashe. Wannan ba zai samu tube riganmu ba ta ganin kallon cewa mu ba 'yan Afirka ba ne. Duk waɗannan abubuwan da masana suke zayyana wa jiki, da ana kallon su, ana nazarin su, ana bibiyar su, ana gwada su a matsayi irin na gwaji, da yawa daga cikin matsaloli da mulkin mallaka ya kawo da kuma tsarin sabunta mulkin mallaka a yanzu da hukumomi da yawa da ake kafa su don ƙara riƙe ƙaimun mallakar mu a dole na zalunci, to da ba su tasirin da suke da shi a yanzu ba.